A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. 'Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka alƙawaranta cewa insha Allahu rabbi za mu kawo jawabi dangane da abin da ya shafi hoto, samfurin wanda ake ɗauka da kyamara, sawa'un mai motsi ne da kuma mara motsi. Musamman duba da abin da ya inganta daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, addawawinu sunna sun kawo daga mabambanta cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan haramcin asura, wanda asura da akwai abubuwan da malamai suke kawowa kusan guda biyar wanda babu saɓani tsakanin malamai akan haramcin su. Daga cikin su abu na farko da akwai gunki. Gunki, at-tamthil, gunki wannan haramun ne, babu saɓanin malamai akai, sawa'un wanda za a sassaƙa ne da itace ko kuma wanda za a sassaƙa da yumɓu ko dutse. Abu na biyu shine zane, surar da za a samar da ita da zane, sura wacce take ta abu mai ruhi, ɗan adam ko tsuntsu ko ƙwaro ko dabba, doki da makamantansu. Za a sa fensir a sketching ko a drawing. To wannan zane da za a yi shi da fensiri ko da biro ko da alƙalami wanda za a yi shi sketching ko drawing, shi ma wannan haramun ne. Abu na uku shine painting, wanda za a yi shi da fenti, shi ma zaka gan shi ya fito sak kamar suran mutum, ana zana mutum ko ana zana tsuntsu ko wani abu da fenti, amma ake irin wannan samfurin fenti, shi ma wannan haramun ne bisa ittifaƙin malaman musulunci. Abu na huɗu shine saƙa, zane irin wanda ake samar da shi amma ta hanyar saƙa. Sai kaga an saƙa zare a jikin tufafi ko a jikin labule ko a jikin kujera ko a jikin shimfiɗa, kaga hoton tsuntsu, kaga zanen dabba, kaga zanen wani abu mai kama da wannan. Amma shi ana yin sa ne da samfurin saƙa ta zare. Za a fara fitar da taswirar abin da ake so a jiki, a fitar da shape ɗinsa, sai kuma a zo abu da zare, sai a huhuda, sai a fitar da wannan taswira ɗin. To shi ma malamai ba su yi saɓani ba akan cewa shi ma wannan abin haramun ne. Sai nau'i na biyar wanda shi ne ake saka shi a tsari na mall, wanda za a je kamar masana'anta a samu wani sakwagon katako ko wani moli, sai a sassaƙa hoton wani abu a jiki, wanda in aka dangwala a jikin ink, in aka buga shi a jikin hannun mutum sai ga hoton tsuntsu ya fito, ko aka manna shi a jikin bango sai ka ga hoton wani mutum ya fito, ko hoton wata dabba, ko hoton wani tsuntsu, ko hoton wani ƙwaro, dabbar dai da take da ruhi. To wannan abubuwa guda biyar duka malamai sun kirawo su da suna asura, kuma sun yi ittifaqi akan cewa samar da waɗannan abubuwa duka haramun ne. To amma idan ka kalli waɗannan abubuwan guda biyar gabaki ɗaya, zaka ga sun yi tarayya a wata sifa ƙwaya ɗaya. Wannan sifa ita ce ƙoƙarin wanda yake son ya samar da gunki ko zane ko fenti ko saƙar dabba ko saka ta a moli, shine ƙoƙarin sa'ayinsa da yake yi da hannu gurin samar da ɗaya daga cikin waɗannan. Mutumin da zai yi gunki zaka ga yana sassaƙawa da hannunsa, ya tsaga ido, ya tsaga hanci, ya tsaga baki, ya fitar da kunne. Haka wanda zai yi da yumɓu zaka ga yana mulmulawa, ya fitar da hanci, ya fitar da kunne, ya fitar da baki, ya fitar da hanci, ya fitar da wuya, ya cire kafaɗa, ya cire hannaye. Haka tsuntsuwaye ake zana su da hannu, zaka ga ana ƙoƙarin kutsawa gurin samar da wannan halitta ɗin, wanda kusan shine abin da zaka ga da yawan hadisi suke ishara zuwa gare shi, mutumin da yake kutsawa gurin yin wata halitta wacce take kwaikwayar ta Allah. Haka idan ka kalli saƙa ita ma, ko zane da mutum yake yi da hannu, zaka ga da hannunsa yana drawing, yana fitar da jagira, yana fitar da ido, ya tsaga hanci, ya tsaga baki, ya zana kunne, ya zana wuya, ya zana ɗan adam da hannunsa, yana son ya fitar da wata halitta da hannunsa. Haka wanda yake yi da saƙa, shi ma zaka ga yana bibiya ne, ya cire hannu, ya cire ido, ya cire hanci, da hannunsa yake kutsawa gurin samar da wannan halitta ɗin. Haka wanda ake yi da moli, shi ma aslan a jikin sakwagon ana zana ido, a zana hannu da sauransu. To shin waɗannan da duk sun yi tarayya a cikin wannan sifa guda ɗaya, ita ce ta sa'ayin mai su gurin sanya hannunsa iga ya samar da wannan halitta ɗin. Shin nau'in nan na shida, hoto wanda yake samuwa ta hanyar kyamara, shin shi ma yana ɗaukan irin wannan sifa ɗin? Shi ne abin da za mu tattauna a kai. Asali hoto wanda ake yi da kyamara, sawa'un wacce muke ɗauka da wayoyinmu ko kuma wacce za ka je ka ɗauka da na'urar kyamara ta haƙiƙa, gaskiyar magana ta fuskar bayani a kimiyyance ba shi da kama da wayannan.
Kwata-kwata ba su kama ta fuskar samarwa ba. Su wa'annan kaga ƙerawa ne ta wani abu da babu. Shi kuma kyamara, hoto wanda take fita daga cikin nau'i da kuma samfurin kyamara, ita ba ta samar da hoto. Kyamara asali ba ta ƙirƙirar hoto wanda babu asali. A'a, ita tana bayar da mudubi ne na wani ko inuwa ta wani abu da dama da akwai shi, Allah ya riga ya yi shi. Misalin kimiyya da take cikin kyamara ita ce kimiyya da take cikin mudubi. Wannan mudubi ne. Idan ka kalli cikin mudubin nan, zaka ga fuska ta gata a ciki. To wannan abin da yake cikin mudubin nan hotona ne, image ɗina ne, gashi a cikin hoton nan. Kaga ga ka kana kallo na a ciki. Yanzu wannan ganin kaina da nake a cikin mudubin nan haramun ne? Bana jin zaka ce haramun ne, saboda ka san ba wani abu aka zo aka zana ba, ba wani ne izo isamar da wata halitta ta Allah wacce babu ita ba. A'a, wannan wata na'ura ce da take reflecting ɗin inuwa ta ta haƙiƙa a cikinta. To bambancin kyamara wannan da ake ɗauka da hoto da kuma wannan da yake cikin gilashi kake kallo na a cikin madubi shine, hoto wanda kyamara take ɗauka image ne irin wannan na cikin madubi, amma shi kyamara sai aka samar mata da waɗansu na'urori da za su riƙe wannan inuwar ta wadda ta bayyana, ko da na kauce ita wannan ɗin ba ta ɗauke ba. Saboda haka kamar madubi ne aka yi advancing ɗinsa. Advancement ne na kimiyyar madubi shine a kyamara. Wannan ɗin da kake gani na gani a cikin madubi, ka tabbatar image ina ne a cikin wannan, to hoto ne wannan, amma in na matsa zai matsa. To sai aka samar da kimiyya a cikin kyamara wacce ya za a yi idan na kauce ita ba za ta kauce ba. To shine abin da aka samar a cikin kyamara. Don haka za mu ɗan yi bayani takaitacce ga 'yan uwa domin su fahimci abin da nake son na faɗa kai tsaye. Idan muka ɗauki misali, za mu ɗan yi sketching wanda yake rough ne gaskiya. A ce misali wannan ita ce kyamara. Wannan kyamarar mu ce. Mu ce wannan ita ce kyamara wacce muke ɗaukan hoto da ita. Wannan kuma shine object ɗinmu da muke son za mu ɗauki hotonsa. Kwalba ce misali. Ita wannan kyamarar cikinta gabaki ɗayansa duhu ne, a rufe take rub, babu abin da yake shiga cikinta sai haske. Wannan ya sanya ya za a yi hasken wannan kwalbar ya shiga cikin wannan kyamarar yadda kyamarar nan za ta iya ganin wannan object ɗin. To wannan shine amfanin lens, abin da ake cewa da shi lens, wanda kai ma kana da shi, shine kwalbarka ta farkon ido. To za ta yi focusing da ita da wannan karikicen gabaki ɗaya nata ne, za su yi focusing akan wannan object ɗin da nake son zan ɗauki hotonsa. Don haka za su zuƙo min haskensa, zai taho in form of light, a yanayi na haske za su shigo cikin kyamara ta. Shi yasa wata kyamara zaka ga ana amfani da flasher, wata zaka ga an sa katuwar fitila don ta haska, domin da gwargwadon kyawun hasken da ya ɗauki object ɗin da ake son a yi transparent ɗinsa cikin kyamara, da gwargwadon kyawun shi wannan abin da zai bayyana a ciki a result na ƙarshe. To idan wannan lens ɗin ya yi focusing akan wannan abin, ya ɗauko haskensa, aka danna ya shigo. To a cikin nan gaba da lens ɗin nan da akwai wani abu wanda shi ne zai tarar da hasken da zai shigo daga cikin lens. Ana cewa da shi aperture. Ana cewa da shi aperture. Asalinsa a haka yake. Haka yadda aperture yake. Shi aperture a haka yake, a tsuke yake, saboda haka yana buɗewa ya rufe. Yana buɗewa ya rufe da gwargwadon hasken da yake shigo masa daga lens. Saboda haka idan haske mai yawa ya shigo, zai buɗe da yawa. In haske kaɗan ya shigo masa, zai buɗe kaɗan. Kwatankwacin abin da wannan aperture take yi shine aikin iris na ido. Iris a idonka kana da wani abu ana cewa da shi iris. Akwai wani tsakiyar baki a idonka ana cewa da shi pupil. To za ka ga shine da'ira ƴar ƙarama ta baki a tsakiyar ido. To daura da ita zaka ga akwai wani cycle ɗin na biyu wanda yake da wani ɗan yanka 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 a jikinsa. To shine su ma suka kwaikwayi wannan kimiyyar a jikin kyamara ɗin, sai suka fitar da wannan idan. Wanda wannan iris na idonka Da gwargwadon yadda haske ya kusato idonka, zaka ga yana buɗewa. In haske yayi baya, zaka ga iris ɗinka yana zuƙewa. Idan kana zaka iya kwatantawa da idonka dan ka ga yadda iris ɗinka yake reacting. To shi ma wannan sak haka yake reacting da yadda iris ɗin cikin ido yake yi. To idan haske ya zo masa ya buɗe, sai haske ya shigo. Hasken wannan object ɗin naka, kwalbarka da ka ɗauka. To idan haske ya shigo ta cikin wannan lens ɗinka, sai ya taɓa aperture ɗinka. Aperture ɗinka za ta buɗe da gwargwadon hasken. To ina za ta tura hasken? To idan haske ya shigo ta cikin aperture, a gaba da shi da kai can bayan kyamararka da akwai wani abu da ake cewa da shi image sensor. Image sensor. To a gaban image sensor kuma da akwai wani abu da ake cewa da shi shutter. Shutter. To a sama kuma muna da shutter button. Sannan akwai mirror. Mirror dai da ka sani, madubi, mirror. To idan wannan hasken ya shigo ta cikin aperture, a wannan lokacin dama already ka riga ka danna shuttle a wannan shuttle button. Menene shuttle button? Wannan shutter button din shine wannan makunnin da kake danna shi in zaka ɗauki hoto. Wannan saman nan. Kyaras da ka danna sai ga flash ka ta harba, sai ta ɗauko hasken ta kawo shi ciki. To lokacin da ka danna shutter button ɗin nan gurin ɗaukan hoto, shine wannan jan abin ko wannan farin gashi da kake dannawa zaka ɗauki hoto. Charas shine ai wannan farin na wannan ɗan roba ta saman kyamara wacce kake danna kai ma ka ɗauki hoto. To da ka danna shi, hasken zai shigo, zai biyo ta lens, aperture za ta buɗe, haske zai shigo. To haske na shigowa, wannan mirror ɗin shi kuma zai flipping sama. To idan ya buɗe sama, wannan hasken zai taho, zai zo zai tunkaro wannan image sensor. To kafin ya ƙaraso image sensor, wannan shutter ita kuma za ta buɗe. Shutter tana buɗewa da gwargwadon wannan haske ita ma, ita kuma ita ce take determining faɗin hoto, adadin yadda shi image sensor zai catching ɗin hoto. To shutter tana buɗewa, sai hasken sai ita ba image sensor. Shi kuma image sensor sai i karɓi wannan hasken, sai ta rufe. Image sensor na karɓar wannan hasken, sai ya converting wannan hasken zuwa ga waɗansu electronic signals, wanda dama kamar da muka sani shine amfanin sensor a cikin na'ura. Shi sensor kai ka iya cewa wata na'ura ce wacce take converting physical energy ko physical signal into electronic signal. Kamar misali, wannan aiki waya ce. Wayarka tana da sensor a bayanta wanda zaka taɓa a hannunka ko a gefe yake ko a nan, wanda idan ka danna sai wayarka ta buɗe, idan ka kulle, idan ka sa mata sensor. Duk kowa ya san yana da sensor a wayarsa. To abin da zaka sani shine shi wannan sensor ɗin, hannunka shine physical signal ɗin. Kaga abu ne na waje, gashi ana ganin sa physical. To idan ka ɗora wa sensor abin da yake physical ka saita masa, ita cikin waya ba zanen hannunka ake tura mata ba fa. Sensor ɗin zai converting ɗin wannan zanen hannun naka ne zuwa ga waɗansu electronic signals. Zai mai da shi signal ne, sai ya tura wa processor ɗin waya. Ita kuma waya tana da processor ta, yana da ƙwaƙwalwa, ana ce ma da ita CPU. Da gwargwadon irin program ɗin da aka saka a cikin CPU ɗinta aka yi simulating, to za ta karɓa a cikin manhajar ta an tsara mata. Idan na shiga na ce ina so in saita security da zaki dinga rufe min waya da shi, to zan saka tafin hannuna. To ke kuma zaki detecting abin da sensor i turo miki a matsayin wayannan electronic signals ɗin, za ta ba su code, tunda shi ita machine language ake amfani da shi, 1 and 0. To duk sanda na saka tafin zanen hannuna, za ta dinga fitar masa da code 1 and 0, 1 and 0, tana fitarwa, tana tura wa processor. To processor in aka gama sa masa shi, za a yi saving. To gobe idan wani ya zo saka nasa hannun a sensor ɗina, sensor zai generating code da wannan zanen hannun na wannan bawan Allah, sai ya tura wa processor cewa ga wani yana son a buɗe masa waya. Sai processor sai ya reading ɗin wannan signal ɗin da sensor ya turo masa ta hannun wani, sai ya haɗa ta da wadda aka yi ajiye masa kwakwalwarsa, aka ce ita ce in ta shigo za a buɗe. Sai processor ya ce a wannan ba shine hannun da aka ce zai ringa buɗe wannan wayar ba. Saboda haka in zaka saka hannunka sau miliyan 1, tunda ba hannunka aka ajiye a cikin processor nata ba, to ba za ta buɗe ba.
To shine amfanin shi sensor. In aka sa masa abin da yake physical signal ne, to zai karɓe shi, sai i converting ɗinsa zuwa electronic signals. To shine wannan hasken, ai kaga abu ne na zahiri, muna kallon sa, fitilan mu ce, flashin mu ce, kaga physical phenomenon ne, physical energy ne. To idan sensor i karɓe shi a matsayin wannan physical form of energy din, to zai canja shi ya mai da shi electronic signal, wanda su ne suke fita a in form of pixels, a matsayin pixels. Shine zaka ji kyamarorin muna cewa kyamara tana da 33 pixel, 130 pixel, wane ne pixel, megapixel, millions kenan. To haka take fitar da shi in form of pixels. To wannan electronic signals ɗin da suke a tsari na pixel, wannan sensor ɗin zai tura su zuwa ga processor na ita kyamara. To shi kuma processor na kyamara, idan ya karɓi wannan signal ɗin daga image sensor, signal ɗin wannan hasken na wannan na'urar da ta shiga masa, shi kuma sai i reading ɗinsa, i processing ɗinsa kamar yadda ƙwaƙwalwa take idan ka kalli hoto, har ya zo gurin can cikin idonka, gurin abin da suke cewa can cikin idonka, me ake cewa da shi? To idan ya karɓe shi, shi ma haka ba a jirkice yake je masa, sai ƙwaƙwalwa ce take processing ɗinsa, sai ta dawo da shi a daidai. To shi ma wannan processor, yadda wannan abin ya je masa upside down, hasken nan ya je masa, zai mata je mata, sai ta display hoton a matsayin hoton kwalbarka zai bayyana amma upside down. To idan ya bayyana upside down a ƙarshen result ɗin da shi processor ka zai fitar, saboda processor ka zai serving purpose ne opposite da abin da sensor ɗinka yake yi. Shi zai karɓi signal ɗin ne, sai processing ɗinta, sai ya mai da ita asalin abin da shigo. Kaga kamar wani bayayyeniya ne tsakanin sensor da kuma shi processor. To idan processor ya fitar maka da asalin hotonka, to a wannan lokacin dama already tun da ka riga ka danna shutter ɗinka, to idan ka sake ta, idan ka sake shi yana komawa, to a wannan lokacin duk wannan fa 'yan sakannin nan fa ake wannan gwagwarmayar. To idan ka saki shutter ɗinka ta koma, a lokacin wannan mirror ɗinka da ka danna ɗazu ya ɗaga sama, in minute mirrorn ka sai ya dawo. Mirrorn ka na dawowa sai ya reflecting ɗin wannan hasken da ya fita a matsayin result ɗin hotonka na kwalba, sai ya sama, sai mirrorn ka sai ya reflecting ɗinsa sama. To daidai nan gun kana da prism, wannan gilashin. Shi kuma prism sai ya juya, sai ya rotating ɗin result ɗin, sai ya dawo da shi daidai wa daida. Kai kuma shine nan idan ka leƙa zaka hango wannan ɗinka a daidai, ko kuma idan kana da display a nan, irin kyamarorin da muke da su, za ga hoto a guri, to shine sai ka ga hotonka ya fito, image ɗinka. Shine zaka ga image ɗinka na kwalba ya fito. Duk sanda ka danna kyamara ka ɗauki hoto, wannan process ɗin take bi. Ta ɗauko haskenta ta shigo da shi, ya shigo aperture, ya zo shutter ta ɗaga, mirror ya ɗaga, image sensor ya ɗauka. Dan image sensor ya ɗauka, ya tura shi processor, processor ya dawo da shi hoto, shikenan sai a tura maka shi. Sai ka kalle shi a matsayin hoto. Duk hoton duniya da kake ganin sa kana ɗauka, sawa'un da kyamara kake ɗauka ko da waya kake ɗauka, wannan process ɗin zai bi sannan a samar da hoto. Wanda wannan advancement ne aka samu sakamakon zuwan ya fourth industrial revolution, wanda shine suke cewa da shi industry 4.0. Wanda idan da da ne kana ɗaukan kyamara kan ka danna shutter button ɗin, hoton ka na hasken ka na shiga yana wuce aperture, zai taɓa wannan abin da ake cewa da shi film ne. To idan ya shiga jikin film ɗinka, shine wannan zare-zaren, shine za a je za a kai shi gidan wankin hoto a cikin wani ɗaki mai duhu da bulin kwai, za a saka shi a cikin ruwa a wanke, sai a fitar da shi a jikin takarda ko a cikin kwali. To da aka zo aka samu advancement na wannan industry 4.0 ɗin, to shine aka samu canjin wannan analog system ɗin na amfani da wannan, me ake ce mata, film, sai aka yi introducing wannan sensor da kuma microprocessor. Shine aka samu advancement wanda a cikinsa zaka ga akwai advantages over wancan ɗin da aka saba da shi. Shine zaka ga akwai damar cirewa a takarda idan ana so, za a iya saving, za a iya duplicating, za a iya editing, za a iya sharing, za a iya deleting. Duka abin da ake so a yi da shi za a iya yi sama da system ɗin can da ake amfani da shi a da. To wannan shine asalin yadda ake a samar da hoto. To wannan hoton shine sai wasu bayin Allah sai suka ce haramun ne. Wannan hoton da wasu bayin Allah suka ce da shi haramun ne, to abin mamaki sai suke yin bidiyo kuma suna cewa wannan hoto haramun ne samar da shi.
To ya ake a samu bidiyo? Ba su sani ba. Bidiyo ana samar da shi ne a the same process, the same procedure. Yadda ake samar da hoto, haka ake samar da bidiyo. Babu wani bambanci ko guda ɗaya. Ko guda ɗaya babu a cikin bambancin samar da bidiyo da kuma samar da hoto. Illa iyaka idan suna da bambanci, bai fi guda biyu ba. Bambancin bidiyo da hoto abubuwa ne guda biyu. Na farko, kamar yadda muka sani, ita kyamara tana da processor a kanta. Shi kuma processor yana da wata kwakwalwa, na cewa da ita CPU, Central Processing Unit. To a cikinsa kana saita masa a cikin program ɗin da zaka rubuta a cikinsa, zaka ba shi damar faɗawa cikin modes guda biyu. Yau ina son ka yi min aiki ne a matsayin kyamara ta ɗaukan hoto guda ɗaya, ko kuma ina son ka yi min aiki a matsayin bidiyo wanda za ka ɗauki hoto mai motsi. Kaga wannan ai bidiyo ne guda ɗaya, mode ne na ɗaukan hoto guda ɗaya. Idan ina son ta koma ɗaukan mode na bidiyo, to zan danna nan ne bidiyo. Ko ka gani, already na saita mata ne a cikin kwakwalwarta, a cikin CPU ɗinta, a cikin yadda aka saita mata a processor ta, za ta yi switching daga wannan mode ɗin zuwa wannan mode ɗin. In aka danna guri kaza, ki koma guri kaza. To idan aka danna wa kyamara, aka bata permission, aka ce to yanzu ba hoto falan ɗaya muke son ki ɗauka irin wannan ba, bidiyo muke so ki ɗauka, bidiyo muke so ki ɗauka, ya ke hajiya kyamara. To abin da kyamara za ta yi maka shine, idan ka danna play ko ka danna ta ɗaukan maka, za ta ɗauko haske kamar yadda aka saba, zai shigo ta lenses kamar yadda aka saba a hoto, zai shigo ta aperture kamar yadda aka saba. To a nan gabar, amma idan ya zo bakin shutter, shutter idan ta buɗe, hasken hotonka ko hasken bidiyonka zai taɓa image sensor. Mun san haka take aiki. To a gurin bidiyo, image sensor ɗinka in hoto ne sau ɗaya zai ɗauka, sai ta rufe shutter. To idan bidiyo ne, ba za ta rufe ba, ko kuma za ta yi dinga flipping a cikin sakan ɗaya, one second. Wannan image sensor ɗinka zai catching ɗin wannan hasken sau 25, zai producing hoto guda 25 a sakan ɗaya. Wannan image sensor ɗin zai kama fafarfar fafarfar a sakan ɗaya, zai kama hotonka da kake yin motsi da shi sau 25. Duk sakan zai kama 25, duk sakan hoto 25 yake fitarwa. Duk sakan ɗaya zai fitar maka da hoto guda 25. Shi kuma yana tura wa processor a matsayin electronic signal ɗin nan. Shi kuma processor yana karɓar sa, yana processing, yana jera shi in a sequence order, serially yana jera maka shi photo 1, photo 2, second, duk sakan, duk sakan kana da hoto 25. Yana ta jera maka su, yana ta jera maka su, yana ta jera maka su. Wanda wannan asalin wannan idea ɗin ta mai da bidiyo hoto ya zama bidiyo ta hanyar jera hotunan nan masu wannan adadin, idea ce ta wani scientist tun a 1800s aka yi shi, ana cewa da shi Edward Muybridge, kusan shekara 100 da kusan 40 da suka wuce. Edward Muybridge shine sunansa, shine asalin farkon tarihin duniya. Shekara 140 da wani abu ya jera kyamarori guda 24, kyamara ɗaya, kyamara biyu, kyamara guda 24. Sai ya sanya doki mai mutum a kai ya zo ya wuce ta ƙarƙashinsu. To da dokin ya taho yana wucewa, sai kasance kowace kyamara idan doki ya zo kanta za ta ɗauka fas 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 fas. To da dokin ya wuce kyamarori, kowace in doki ya zo kanta za ta ɗauki hotonsa guda ɗaya. To da ya gama, sai ya tattara hoton da kyamarar nan ta ɗauka da wanda wannan ta ɗauka, da aka sashi a cikin roller, da aka leƙa aka yi rolling, sai aka ga ga mutum nan akan dokinsa ya zo yana wucewa. Sai aka ce a'a, ashe ana iya sa hoton ya motsi. So sai ya kasance wannan idea ɗin ta jera kyamarori guda 24 tare da ɗaukan hoton kowace lokacin da abin ya zo motsi yana wucewa saitinta, aka jera, aka yi rolling, aka ga mutum akan dokin ya zo ya wuce, yadda ka san ba a kyamara ɗaya ba da hoton aka ɗauka ba. To sai aka samar da idea ɗin wannan, yadda wannan shutter image sensor zai dinga ɗaukan duk sakan ɗaya zai ɗauki hoto guda 25 duk sakan ɗaya. Saboda haka duk hoton sakan ɗaya ana da hoto guda 25 ne a jikinsa. Kaga a minti ɗaya kana da sakan 60. Kaga hoton minti ɗaya zaka ce 25 sau 60. Kaga a duk hoton minti ɗaya 25 zaka ce Sau 60. A duk hoto, duk video na minti 1, 1 minute video, kana da hoto guda 1,500. Hoton minti 1, video na minti 1, akwai hoto guda 1,500 a cikinsa. Video da ya kai minti 2, da akwai hoto guda 3,000 a cikinsa. Video da ya kai minti 5, da akwai hoto 7,500 a cikinsa. To ya kuma hoton bidiyon da ya kai minti 10? Sai ka ce 7,500 sau biyu. Ina hoton, ina bidiyon awa 1, ina bidiyon awa 2, ina bidiyon awa 3? Saboda haka kaga ashe video collection ne na pictures, sai kuma daga baya ka ƙara wa ita kyamara ɗin feature na ɗaukan sauti, kuma aka ƙara mata wannan. Duka advancement ne, ci gaba ne aka ƙara samu. Aka ƙara mata sauti, aka ƙara da sauti. To yanzu kuma ya za a ƙara introducing ɗin sauti? Amma abin da kawai muke son dama mu focusing akai shine ya yadda ake samar da hoto shine the same way yadda ake samar da video, illa iyaka shi video yadda ake samun sa, inda ya sha bamban da hoto shine image sensor ɗinka in hoto ne sau ɗaya zai ɗauka maka hoto, amma idan video ne image sensor ɗinka zai ɗauki hoto guda 25 a duk sakan ɗaya, wadda muka ce a duk minti 5 kana da hoto guda 7,500. Kaga idan ya kasance hoto guda ɗaya da image sensor zai fitar ya zama haramun, bidiyo da za a fitar a minti 1 zai samar da hoto guda 1,500, haramcinsa zai fi tsanani idan an ce ɗaukan hoto a irin wannan mirror ɗin haramun ne. To kaga mai ɗaukan bidiyo yana cewa hoto haramun ne, kaman bai san kimiyyar abin da ike yin haramci a kansa ba. Ta na'urar da kake magana cewa hoto fa haramun ne, to ai hotonka ake ɗauka. Shi yasa zaka ga mutumin da zai ce misali hoto haramun ne, ayi haƙuri, ba wani bana ba wai cin mutuncin wani nake yi ba, ba kuma wani nake yi wa raddi ba. Yan uwanmu da yawa, musamman matasa, ba sa gane tsakanin bayani na ilimi da kuma raddi. Wallahi ba wani wanda nake wa raddi ne, kawai bayani nake na wani abu da la'alla ka san an ce wannan malami ne, ba ana nufin ya san komai ba ne. Akwai abin da baka san shi ba a harkar kimiyya ko harkar ilimi, saboda ba field ɗinka ba ne, kuma ba abin kunya ba ne ba dan baka sani ba. Amma alal haƙiƙa an ka tashi zaka yi fatawa, kai fatawa da abin da yake shine ilimi, shi ya kamata a ce ka faɗa. Ka san abu kafin kai fatawa akan haramcinsa. Misali, to ka ce ni ba zan yi hoto ba saboda hoto haramun ne, to ai bidiyo shi ma sura ce, gashi muna bayani akai. Shine kawai concept din, ba wai wani ake son ai wa raddi ko wani, amma dai akalla mutum ya san ga inda aka dosa, ga inda aka tashi, ga kuma inda aka tsaya. Don haka idan mutum zai fatawa da haramcin hoto, yana wajabta masa sai yayi fatawa da haramcin bidiyo ashad min fatawarsa da zai akan haramcin hoto, saboda bidiyo millions ne, thousands ne of hotuna. Zaka ga wanda yake fatawa da cewa hoto haramun ne, sai ko ga maka ga bi hotonsa yana yawo a social media. A ina ka samu hotonka? A ina ka samu hotonka? Ka taɓa ɗaukan hoto ne? Sai ka ce a'a, ai daga bidiyo na aka ciri hoton. Bidiyon ka ne yana playing, sai a yi pause ko a yi screenshot, sai ka ga ya zama hoto. Wannan yasa suke ba da shawara idan misali mutum yana son zai ƙara yin experiment, domin mu experiment ake a kimiyyance domin a ƙara proving abin da aka yi da'awa. Abu na farko, kyamarorinmu na waya, da akwai wani guri da ake zuwa a saita mata, sai kyamara ta ɗauke ka na tsawon sakan 30 ko tsawon sakan 30 ko tsawon minti 1, sai ga ta ɗauke ka hoto kusan guda 50 a cikin sakan 1 ko sakan 2, fir kawai ga tana ɗaukan hotuna. To wannan kyamarar taka wadda take ɗaukan ka irin wannan series bunch of hotunan da za ta iya ɗaukan ka, ka saita kyamarar ka, sai ka saita ta da za ta ɗauke ka hoto guda 50. Idan ta saita, tana zuwa fara ɗauka, ka fara motsi, tar tana ɗauka. In ta gama ɗaukan wa'annan hotunan naka guda 50 a jere, ɗauke su ka je ka jera su a wata manhaja da ake cewa da ita slide show. Slide show, ka jera su a jere wannan hotunan naka guda 50 ko guda 60 ko guda 30, sai ka kunna. In sai ka za ka yi determining how fast kake son hotunan nan naka su motsa. Inda sauri kake son su tafi zaka iya saitawa, in a hankali kake son su tafi zaka iya saitawa. To da gwargwadon yadda ka jera sun, in ka kunna ka danna play bayan ka jera su a slide show, zaka ga hotonka yana motsi irin yadda ka san bidiyo kake ɗauka, amma fa hotuna ka ɗauka. In kai play zaka ga tana tafiya da kai yadda ka san normal bidiyo ma kake ɗauka.
Dan kuma zaka iya introducing sound, ka ƙara ɗorawa akai gurin motsin, duk dai a cikin wannan manhaja ɗin. Wannan ita ce hanya ta farko da zaka ƙara tabbatarwa da kanka alaƙar da take tsakanin cewa hoto shine yake haɗuwa da yawa ya samar da bidiyo. Abu na biyu shine, idan kana da bidiyo da misali, tunda abin yana da yawa, da bai gaza sakan 30 ba, misali, ka ɗauke shi duk gaba kai ta yin screenshot, duk motsi ka tsaya cak ka ɗauki screenshot, duk motsi ka tsaya cak ka ɗauki screenshot, har ka je ƙarshen bidiyon. Maybe tunda kai ba na'ura bane, zaka iya samun screenshot guda 100 ko screenshot 200, ya danganta, experiment ne. Zaka iya dedicate lokacin ka kai ta ɗauka, ka tara wannan adadi na screenshots, sai ka je sai ka ƙara kai su cikin wannan manhajar ta slide show, ka jera su, ka kunna bidiyon, ka kunna original ɗin, zaka ga motsin iri ɗaya ne, zaka ga motsin iri ɗaya ne. Slide show kuma ka ɗauka na hotuna kuma ka je ka jera. Haka idan ka ɗauki, akwai wata manhaja da zaka iya ɗaukan bidiyon ka ka ɗora ta akai. In ka ɗora bidiyon ka akan ta cikin irin su Filmora da su wane ne, zaka ga yadda suke breaking ɗin bidiyo. Zaka ga sun maka breaking ɗin shi into pictures, za su ɗauko, za su maka extracting audio da komai da komai. Za ga sun cire maka, sun maka tsirarar bidiyo, sun nuna maka cewa wannan video is nothing but series ne na pictures. To kaga idan ya kasance hoto shine video, millions of hotuna su ne pictures, to ashe ganganci ne mutum ya fatawa ya ce hoto haramun ne, alhali kuma yana yin video, bayan duk process ɗin ɗaya ne. Bal adadin video ma, kamar da muka bayyana, millions of hotuna, millions of hotuna su ne suke samar da video, ko thousands, dubbai masu tarin yawa. Mun faɗa video na minti 1 hoto 1,500, hoto 1,500 a hoton minti 1. Wannan ba mu zo muna magana akan, ba magana muke akan yanzu bara mu ɗebo hadisai ko bara mu ɗebo maganganun malamai ko kuma bara mu ɗebo wannan. Duk malamai suna ta bayanai akan wayannan da yadda za a toshe saddu zari'a da sauransu. Amma hoto a asalinsa me halaccinsa shine? In ya haramta, me ya halatta bidiyo, bayan na san bidiyo thousands ne of pictures suke making ɗinsa? Kamar yadda muka bayyana, kimiyyar hoto kimiyya ce ta madubi kawai. An samar wa da kyamara na'ura wacce za ta riƙe wannan hoton da bidiyo zai ɗauka, ko da an kashe shi ba zai ɗauke ba. Wannan shine a cikin kyamarar da take wayarka, wadda kake ɗaukan hoto da ita da kuma wadda kake ɗaukan bidiyo da ita, dukkaninsu operation ɗinsu guda ɗaya ne, babu wani bambanci. Saboda haka in dai za ka yi fatawa da haramcin hoto, wajibi ne, wajibi ne ka yi fatawa da haramcin bidiyo, sai ka daina bidiyo. Dole ne wannan, baka da zaɓi. Sai dai idan la'alla kana da wani ilimi a kimiyyance wanda yake nuna shi kuma akwai yadda ake samar da bidiyo, amma ba ta tsarin yadda ake fitar da hoto ba. Wani abu ne daban, bidiyo ne amma kuma ba hoto ba ne. Ka san su scientists suna yarda da proof, mutum ya kawo hujja ya zo ya proving. Amma dai alal haƙiƙa wannan gaskiya, yan uwa masu albarka, shine kimiyyar da take tattare da hoto, kamar da shine kimiyyar da take tattare da bidiyo, babu wani bambanci tsakanin su. Duk wani malami da yake masanin kimiyya, in dai zai maka bayani, insha Allah ko ya maka bayani ɗoriya akan abin da na faɗa, amma ba zai ce abin da na faɗa ba haka ba ne, ba ƙarya ba ne. Amma na san ba abin mamaki ba ne ba cikin al'ummar mu ƙaryata ilimi ko ƙaryata wani abu da yake ilimi ya tabbatar da shi. Kawai wanzu wani yana zaune ko ya ce ƙarya ne, ban yadda ba. To kaga wannan babu yadda zaka yi da shi. Amma dai alal haƙiƙa ka faɗi abin da yake shine gaskiya, ka sauke nauyi, ka faɗi abin da kar ka a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka san cewa ka fita. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi. Na sani ba wani malami da akan ganganci ko akan zalunci ko da san zuciya zai ce na haramta kaza. A yana haramtawa ne ko ya ce bai halatta ba, da gwargwadon abin da yake shine ya bayyana gare shi. Amma dai alal haƙiƙa gaskiya a kimiyyance abin da ya yi hoto shine ya bidiyo. Bal hasali bidiyo ma tari ne na hotuna, hotuna ne suke samar da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abin da yake kuma na ƙarin bayani, la'alla in mun samu dama akwai 'yan bayanai dole kawai dai, tunda abu ne da bana son mu shiga cikin complex abubuwa da yawa haka. A hakan insha Allah na san da yawa daga cikin uwa sun fahimci abin da aka dosa da kuma abin da aka ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace, ya yafe mana kurakuran mu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya raya mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon yin riko da addinin sa yadda yake so da.
Dukkanin kurakuranmu da tuba-tubanmu kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.